Razani da firgici na rayuwa, wanda hakan zai iya shafar ƙasa da ƙasa, zai kuma iya jawo rashin zaman lafiya a duniya ko kuma ga wannan al'ummar. Wayannan dalilai guda huɗu za a iya dogara da su domin a ƙaƙaba wa ƙasa takunkumi, ko dai ya zama na tattalin arziki gaba ɗaya, ko ya zama na kasuwanci, ko ya zama na hada-hadar kuɗaɗe, ko ya zama na harkar tafiye-tafiye. Ya dai danganta wane irin takunkumi za a saka mata ya yi tasirin daƙile matsalar da ta taso a wannan ƙasa, ko kuma a wannan kamfanin, ko kuma a wannan al'ummar. Abin tambaya 'yan uwa, wayannan abubuwan guda huɗu da aka lissafo a matsayin cewa su ne abubuwan da ake dogara da su domin ƙaƙabawa kowace ƙasa takunkumi, wanne ne Isra'ila bata cimma ba? Na farko, take haƙƙin ɗan adam. A wannan duniyar yanzu akwai wani guri da ake take haƙƙin ɗan adam irin Isra'ila? Na biyu, nukiliya. Har yanzu nukiliyar Isra'ila ba halastacciya ba ce ba, wadda zama halastacciya ba, amma wa yake hukunta ta kan wannan? Na uku, ɗaukar nauyin ta'addanci. Wani ta'addanci ne ake yi a wannan duniyar ya zama ba Isra'ila ce ta ƙulla shi ba? Wani ta'addanci ake a wannan duniyar wanda ba Amurka ce ta ƙulla shi ba, wanda bakinsu da bakinsu sun faɗi cewa su suke ɗaukar nauyin ta'addanci, wanda da bakin Sanata Mike Lee ya ayyana cewa asusun bayar da agaji na USAID shine kai tsaye yake ɗaukar nauyin Boko Haram. Kun ga a nan wacce take ƙaƙaba takunkumi kuma ita ce babbar jagora gurin ɗaukar ta'addanci. Ƙasashen Larabawan nan wayanda su ma su suke ɗaukar da yawa daga cikin ta'addancin Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen Musulmi. Na karanto muku rahoto Gaskiya Mai Ɗaci kashi na 7, na 8, na 9. Idan an saurara za a yi cikakken rahoto daga bakin masu ita, wato ma'ajiyar manyan bayanan gudanarwar gwamnati, a inda na karanto rahoton da ike nuna Saudiya su ne suke ɗaukar asalin ta'addancin da ake yi a cikin addinin Musulunci. Kowa ya je ya nema ya saurara gurin 'yan downloading. Amma a yau 'yan uwa, cikin waɗannan ƙasashe, musamman waɗannan ƙasashen guda bakwai na yankin Gulf, don Allah 'yan uwa, wace ƙasa aka sa takunkumi? Abu na huɗu shine aggression, zalunci, wanda ya shafi mamayar sojoji, firgita al'umma, samar da barazana ga zaman lafiyar duniya. Abin da ake a Gaza ba haka ba ne? Amma da yake duniya babu adalci, a yanzu duniyar ta dujal ce wacce ta cika dam da zalunci. Shi yasa aka ɗauko wa da ba su da tarihin wannan al'amari, kuma yau su ake ƙaƙaba wa 'yan takunkumai. A cikin waɗannan laifuka guda huɗu, me Iran ta yi, me China ta yi, me North Korea ta yi, me Rasha ta yi, me Venezuela ta yi, me Cuba ta yi, me Vietnam ta yi, me Cambodia ta yi, me South Africa ta yi, me Yaman ta yi? Duk idan ka bi su ɗaya bayan ɗaya za ka samu su aka yi wa mummunan zalunci, su aka zalunta, amma kuma su aka zarga da aikata zalunci da kuma hukuntawa su da abin da ba su aikata ba. Kuma waɗanda suka hukunta sun su ne gwanaye gurin aikata wannan aiki. Wannan duniya babu abin da yake tafiya daidai a cikinta. Komai kuskure ne, saboda ɗagu take gudanar da wannan duniyar. Manzon Allah ya yi gaskiya, ƙarshen lokaci zai zama mai gaskiya shine abin gudu, azzalumi maƙaryaci shine abin girmamawa, abin so. Idan mun kalli al'umman mu jama'a, za mu ga cewa mai riko da kunya da tarbiyya da haƙuri da karamci da juriya shine abin wulaƙantawa a cikin al'umma. Shashasha wanda bai waye ba, ba gidaje wanda kowa yana iya kai masa hari, fasiki mutumin banza, 'yan luwaɗi su ne masu kima a cikin al'umma, su ne masu alfarma a wannan duniyar. Har in wani abu ya same ka, gurinsu ake zubewa a nemi alfarma. Wannan duka ma'aunai ne da suke nuna cewa duniya tana tafiya ne sama a ƙasa, wato upside down. Ba mai dawo da wannan duniya daidai sai wannan jika na Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-Imam al-Mahdi, wanda kowane lokaci yanzu shi muke jira. Yar uwa, ina tunanin dai, ko in ce yan uwa, ina tunanin duka dai na baku amsa a taƙaice kan mas'alar sanction ko kuma takunkumi, har ma da misalai wanda za a fi saurin ganewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nurul Haq News, hasken gaskiya.